Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ta zauna a kan tabarma a gefen mama tana ɗan murmushi, ita ma murmushin ta yi. Ta ce, "Ai na yi zaton sai na tashe ki sannan. Ba ku samu barci ne a can makarantar ba hala?" Ta taɓa baki tana yatsuna fuska. "A ina fa? Babu wani barci da muke yi wallahi. Kullum fa ƙarfe 7 na safe muke fara aji, kuma sai ƙarfe 6 muke gamawa. Ga ayyukan gida ne, karatu, aikin cikin lab." Mamar ta jinjina kai ta, "To Allah ya bada sa'a, ki je ki yi sallah sai ki zo ki ci abinci ko?" Ta ce, "Allah dai ya sa abu mai daɗi aka dafa mana." Rabi ta amsa ta ce, "Me kuwa muka dafa da ya fi shinkafa da wake?" Ta ƙara taɓa baki, "Lallai yau za ku ci abinku kenan. Gidan inna zan je in ci masa." Rabi ta ce, "Ki ci talo-talo, ki ci talo-talo ma ƙarewa don Allah. Zan ga wanda zai zo inda nake ya ce in ba shi abinci a gidan nan." Ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, "Haba Rabi ta, kin san fa ni da ke ba ta ɓaci." Rabin ta ɗauke kanta daga kallonta. "Ba wani nan daɗin baki, je ki yi sallah kawai ki je gidan inna ki ci abinci." Tashi ta yi ta faɗa bayi tana mata dariya kamar gidan. Shi ma ginin ƙasa ne wanda babu rufi a ciki, amma a share yake ƙaƙal. Sai tashin ƙamshin Izal da Dettol yake. A nutse ta yi abin da za ta yi ta fita. Ɗakin mama ta koma ta yi sallah ta sake fita inda suke a zaune har lokacin. Gefen Rabi ta zauna ta jingina da jikinta ta ce, "Rabi, yunwa, a bani abinci." Ta ture kanta daga kan kafaɗarta. "Ke matsa daga nan, ke da kika ce ba za ki ci abinci na ba kuma." Idanu ta zaro kamar wadda ta ga abin tsoro har tana wani haɗawa da tafa hannu. "Rabi, da bakinki Rabi, da bakina kika ji na faɗi haka? Inna lillahi. Kin daina ji sosai dai hala." Rankwashi ta sakar mata a tsakiyar kai, ta ɗan ƙara tana noƙe kan. Ta ce, "Ja'ira." Ta ce, "Ja'irar ‘ya kawai. To ko uwarki da nake nan zaune ba za ta gaya min ƙarfin ji da gani ba. Matar da kullum take yawo da wani ƙwamammen gilashi kamar wata aku kuturwa. Kamar wata aku kuturu." Ta kwashe da dariya. "Rabi, wannan ai cuta ce ta haddasa mata shi. Ni dai yanzu a bani abinci in ci. I'm quite famished. Yunwa nake ji matuƙa." Ta yi ƙasa-ƙasa da idanuwanta. "Wato kin dawo kin fara mana turancin nan naki na kale da ƙalƙala ko? Mutum dai ya san halina. Tsaf zan mazge shi a baki in cire mishi haƙoran gaba guda biyu." Ita da mama suka saki dariya a lokaci guda. Ita ma sai ta saki dariyar ta tashi ta faɗa madafa. Ba jimawa ta fito hannunta ɗauke da flask ɗin abinci ta ajiye a gabanta. Ta sa cokali ta zuba wake da shinkafar da suka yi a ciki. Ta sha latas, su cucumber da kabeji. Ga yaji mai daɗi tana ci suna hira da mama. Mama ta ce, "Da babanki zai bar ki ai da sai ki je Kaduna wajen Anty Zubaida ki mata azumin wannan shekarar, ko kuma wajen Maimuna." Anty Maimuna ƙawar mama ce wadda suka taso tun suna yara da ita. Yanzu tana aure ne a Abuja. Bata taɓa zuwa wajenta ba, amma wasu lokutan takan leƙo Daura akai-akai tunda duka 'yan uwanta da abokan arziki suna nan Daura. Ta ce, "Ai kuwa dai da Ai kuwa dai da ƙyar ne hakan gaskiya. Rabi ta ce, yaushe za ku koma makaranta ne? Ta ce, ga mu nan dai kawai. Yajin aikin da babu ranar dawowa ne aka tafi fa indefinite. Za ta iya yiwu ma a yi shekara ko fi ana yi. Ya danganta da yanayin saurin da aka yi aka biya musu buƙatunsu. Rabi ta jinjina kai ta ce, to Allah ya kyauta. Gwanda dai a samu a daidaita ko kuma bakin karatunku tsaye-tsaye ba shi da daɗi ko kaɗan. Gaskiya kam, suka amsa ita da mama a lokaci guda. Tana gama cin abincin ta tafi gidan Inna. Ƙanwar mahaifiyar babansu ce, Hajiya Fatsima. Mace ce mai kirki da tsananin riƙon addini. Sun saba da ita sosai kuma suna ƙaunarta gaba ɗayan kakanninsu mace da namijin ba su tashi sun same su a raye ba. Ita kaɗai suka buɗe ido suka gani suka kuma yi wayo a gabanta cikin kulawarta. Ita kaɗai take zaune a gidan da su Baba suka yi mata da su Baba suka sai mata da jimawa, sai Amira 'yar autar gidan su Baba Ibrahim da aka kai mata tun tana yarinya ƙarama saboda ta dinga taya ta da ƙananun ayyukan gida. Su ma yawancin lokuta da sukan je su mata kwanaki, musamman idan aka musu hutun makaranta. Tun daga ƙofar gidan take ƙwala sallama kafin ta tura kai ta shiga. Innar na zaune a tsakar gida a kan tabarma tana ƙulla su gishiri da sukari. Kayan da take siyarwa na iya lokaci da ba za ta iya tunawa ba. Tana ganin ta fuskar ta washe da fara'a. Aha, 'yan makaranta ne yau a gari, oyoyo maraba. Da sauri ta tafi ta faɗa jikinta tana dariya ta ce, oyoyo innata, wallahi baki san irin kewarki da na yi ba. Tana ganin ta fuskarta ta washe da fara'a. Aha, 'yan makaranta ne yau a gari, oyoyo maraba. Da sauri ta tafi ta faɗa jikinta tana dariya ta ce, oyoyo innata, wallahi baki san irin kewarki da na yi ba. Ta ce, ke ja can sarkin daɗin baki, tun yaushe kika dawo? Tun jiya fa, amma sai yau nake ganin mai kama da ke a gidana. Ta janye daga jikinta tana dariya tana cewa, to ai gajiya ce ta sa ban zo ba wallahi. Na same ki lafiya? Ta amsa da lafiya lau, ya makaranta? Kafin ka ce me ta cika gabanta da kayan tarkace da na motsa baki wanda ba a raba tsofi da su. Ta ci gaba da taya ta ƙullin da take yi suna ci gaba da hira game da al'amuran rayuwa. Suna gamawa ta ɗauki tsintsiya ta share mata tsakar gida tsaf. Inna da ta fara hana ta sai ta koma gefe tana ta sanya mata albarka. Duk da cewa gidan a share yake da daɓe na siminti, amma ya farfashe alamun ya jima sosai. Da yake ma tana da tsafta Da yake ma tana da tsaftar ta daidai gwargwado, kullum za ka sami gidanta a share ƙal. Tana gamawa ta ɗauro alwala ta yi sallah ta zauna a kan abin sallah. Ta yi lazumi kafin ta tashi ta koma tsakar gidan su ci gaba da hira da Inna. Suna cikin hirar ne Salisu ya shigo ya same su. Ɗan gidan Baba Muntari, yayan babansu ne. Iyayensu su biyar ne wajen ƙaninsu. Baba Muntari, Baba Ibrahim, akwai marigayi Baba Tanimu da ya rasu a sanadiyyar hatsarin mota. Da yake lokacin ya yi auren fari kenan. Bayan rasuwar shi, matar shi Sha'awa ta haifi ɗiyarta Mansura. Tana nan kusan sa'arsu ce bata yi aure tana nan kusan sa'arsu ce ta yi aure abinta. Babansu shi yake bin Baba Tanimu, sai Anty Hauwa autarsu. Ta yi aure amma Allah bai bata haihuwa ba har yanzu. Tare suka yi Islamiyya da Salisu da sauran ƙannen shi Jafar, Waziya, Amatu da Hashim. Fauziya, Amatu da Hashim. Aji ɗaya suka yi da Salisun da ita da Yaya Muntari da Amatu. Aji ɗaya suka yi da Salisun da ita da Yaya Imran da Amatu. Fauziya ta girme musu sosai. Sun gaisa faram-faram da shi. Yana tsokanar ta kamar yadda suka saba. Ya ce, "Likitoci baƙin Turai ya hutu?" Likitoci baƙin Turai ya hutu? Ta ce tana ‘yar dariya. "Wani irin hutu kuma Salisu? Mu da aka sanya mu hutun dole ba mu shirya ba. Ai ni kaɗaici har ya fara damuna. Ka san ni da rashin son zaman banza." Ya ce, "Me zai hana ki dawo makaranta? Kin san yanzu can nake koyarwa. Ga shi dama muna buƙatar malamin da zai dinga ɗaukar ajin yara. Kin ga sai ki dinga koyarwa. A lokaci guda kuma kina ɗaukar karatu, ko ya kika ce?" Ta ce, "Hakan kuwa shawara ce mai kyau. Jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan yi tunani gaskiya. Don da har na fara tunanin in shiga makarantar koyon sana'o'in hannu ne." Inna ta yi caraf ta ce, "Ai kuwa ni ma na ji zancen makarantar nan. Har da ni ma na ce Salisu ya sai min fam in shiga." Ta yi dariya ta ce, "Ji Inna da wata magana. Yanzu ina ke ina shiga makarantar sana'ar hannu?" Daƙuwa ta mata. Ki fa daina ganina a haka. Ki fa daina ganina a haka Bahijjatu. Kin yi tunanin ba zan iya aikatuwa ba? Aikin da zan yi yanzu ai ba za ki taɓa yin irinsa ba. Bayan haka ma na ji an ce idan ka gama koyon sana'ar suna baka jari. To don Allah me bawa ya rasa? Ta ce, "Babu komai kam, amma dai ki bar zancen koyon sana'ar nan. Ki ci gaba da ƙulla gishirinki a gida kawai." Ta ce, "A ƙaryarki, zan je in koyo su fara Zan je in koyo fried rice da sandwich in zo in dinga na siyarwa a gida." Bahijja da Salisu me za su yi ba dariya ba? Ta ce, "Inna, fried rice ne?" Ai ƙaryarki. Zan je in koyo su fara rice da sandwich in zo in dinga na saidawa a gida. Bahijja da Salisu me za su yi ba dariya ba? Ta ce, "Inna, fried rice ne da sandwich fa." Ta ce, Ke ja kan iyayen ƙaƙalen tsiya. Ni za ki gaya wa boko? Mu da a zamanin yarintarmu ma aka fara bokon. Allah na tuba idan taƙamar boko kike yi. Idan kika zo wajena kin haɗu da masta ɗin boko. Tana dariya dai ta ce, "Na ji ai, shi yasa na ji ana fara rice da sandwich." Suka sake sanya dariya ita da Salisu. Ita ma innar sai ta biye musu. Suna cikin dariyan ne Amira ta shigo gidan da sallamarta. Jikinta sanyaye da kayan makarantarta fes da take zuwa. Tana ganin ta ta hau murna. "La Anty Hajjo, yaushe kika zo?" Ta ja ta a hankali tana murmushi ta ce, "Haba 'yar ƙauyen ƙanwata, ni ai na yi fushi tunda baki zo kin min sannu da zuwa ba." Ta turo baki gaba. Ta san hakan baya rasa nasaba da 'yar ƙauyen da ta ce mata. Ta yi murmushi ta ce, "To ai ke ce baki faɗi zaki zo da wuri ba. Da jiya na rage miki wainar da na soya." Kafin ta yi magana Inna ta riga ta. Ta ce, "To yi sauri ki je ki cire kayan kin ji? Ki zo ki je shagon Salihu ki auno min shinkafa ko gwangwani huɗu ce in haɗa da waccan sauran taliyar mu dafa." Ta yi ɗan jim a zaune tana jin ta.
Tana jin ta wata kala kamar wadda ake jefa cikin kogi, ta kuma kasa motsawa. Yayin da Amira ta wuce ɗakin su da sauri. Ta rasa me yasa babansu yake abin da yake yi. A ce kamar Inna da take da babansu, mutumin da a faɗin garin Daura za a iya sako shi cikin manyan masu kuɗin garin, ita take awon abinci da za ta ci. A banza duk ƙarshen sati 2 aka ajiye buhun shinkafa da na masara a gidan shi, saboda tsabar almubazzaranci irin na matan shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.